Kuma na tabbatar inda a ce a Kano aka jefi Buhari wannan Juma'a ta yau, da an ya kuɗuba. Lallai da an yi kuɗuba akan 'yan Kwankwasiya sama da masallaci 100. Kowa ya san wannan. Ita gaskiyar magana. To ko an ki ko an so, Allah ɗaya ne, in ji shugaba Buhari. Lallai yau 'yan Najeriya sun gane cewa Allah ɗaya ne, in dama sun gafala. Zan yi magana a taƙaice cikin mintin da bai fi 3 ba. Na farko dai akan abin da ya faru a Katsina. Kowa ya ga abin da ya faru da shugaban ƙasa a garinsa, a jiharsa, mahaifarsa. Kowa ya ga irin wulaƙanci da cin mutunci da cin zarafi da jifa da aka yi wa Buhari a Katsina. Wallahi ina zaune wani ya turan bidiyo direct, ce kaga abin da ake wa Buhari yanzu, tun kafin a ɗora a social media. Ce kaga abin da ake wa Buhari a Katsina. Na ce wannan tsohon labari, ce yanzu ake yi. A nan abu biyu nake so mu kalla. Kaga Buharin da a arewa ba a taɓa samun wani shugaba da ya farin jini aka ƙaunace ya ake jin kamar in ya dawo mulki, mulkin Sayyidina Umar ne ya dawo ba. Amma yau wannan Buharin ne talaka ba mai kuɗi ba ike jifansa, ike cewa ɓarawo ba mai. Allah ya raba mu da mummunan ƙarshe. Wannan dai a tarihin siyasa mummunan ƙarshe ne, mummunar makoma ce, kuma wulaƙantuwa ce da ta iyali. Ka zama mujiya a cikin al'ummar da suka aminta da kai fiye da kowa, a cikin al'ummar da suke ƙaunarka fiye da suke ƙaunar duk wani sa'anka a siyasa. Sun yadda da kai, sun baka amana wa'annan mutanen. A ɗazuma wani sai da turan bidiyo lokacin da ake yaɗa jita-jita cewa Buhari ya mutu a London ɗin nan da ya tafi bai dawo ba. Sai da wani turan bidiyon celebration da 'yan Katsina suka yi lokacin, kaga ba a Katsina ya sauka ba, amma ana cewa Buhari ya sauka a Najeriya, ya mutu bai mutu ba, ana cewa ya dawo ɗin nan. Aka turan bidiyon celebration da 'yan Katsina suka ringa yi na cewa Buhari ya dawo lafiya. Wannan fa a bayan ya ma hau mulkin ana shan wahala, saboda yanda ake ƙauna shi da kyakkyawan zato aka ci gaba da bashi uzuri. A shekarar farko an ce gaggawa ce, shekara ta biyu, shekara ta uku, da kansa ma ya sha fitowa ya ce wai masu cewa gafara sa har yanzu ba su ga ƙaho ba, suna gab da su ga shanu da ƙahonsu. Shekara ta zagayo a ce fes zan waye, kowa zai ji daɗi. Talaka dai sai ya zama irin yaudarar da muke zagin su Obasanjo da ita, sai ya zama wannan gwamnatin ta fi ta su Obasanjo da su Jonathan ƙwarewa wajen yaudara da zaluntar talaka da cin mutuncin talaka, a wulaƙanta a ƙuntata mai ya wahala, wahalar da babu ra'i dai wani shugaban ya zo ya kawo wani abu, amma wannan dai shugabancin har ya ƙare talaka. Domin yanzu idan wani ya zo ya karɓi mulkin ƙasar nan, ko da wani tubali da Buhari ya gina ne ya zo ya hutar da talaka daga masifar da yake ciki, to kaga ai ba Buhari ne ba, ba a mulkinsa ba, kuma wannan wanda ya hau mulkin alƙawari ya yi. Saboda haka za a kalli cewa kamar alƙawari ne ya cika, ko da ba shi ya faru wannan abin ba, ko ba ma wannan ba. Wannan jifan da aka yi wa Buhari a Katsina, na tabbatar inda a ce a Kano abin ya faru, to da ca za 'yan Kwankwasiya ne. To yanzu ba a fito an ce 'yan Kwankwasiya ba ne, ka san dalili? In aka ce 'yan Kwankwasiya ne, to kuma su masu faɗin da sun ce Kwankwasiya iya Kano ce. Kaga da kunya su fito su ce abin da aka yi wa Buhari a Katsina 'yan Kwankwasiya ne. In suka faɗi, kaga sun ƙaryata kanta cewa kenan Kwankwasiya ba iya Kano ba ce. Wannan kenan. Kuma na tabbatar inda a ce a Kano aka jefi Buhari wannan Juma'a ta yau, da an ya kuɗuba. Lallai da an yi kuɗuba akan 'yan Kwankwasiya sama da masallaci 100. Kowa ya san wannan. Ita gaskiyar magana. To ko an ki ko an so, wannan gwamnatin ta gaza, kuma a ƙarƙashin wannan gwamnatin ba abin da talaka yake fuskanta sai baƙar wahala da ƙuncin rayuwa da aka sa talaka. Kuma waɗanda ake ganin in ma dan masu kuɗi aka yi wannan canjin kuɗin da ake, talaka ike kuka, shi ne kuɗin ba za ka taɓa ganin yana kuka ba, dan ba ta shafe ba. Mun sani, muna da mujiya, an gaya mana, muna da dalili, har gida ake zuwa a karɓi kuɗinsu, ba sa bin layin banki, a je a kai masa a sa masa account. Saboda haka ƙarya ce, yaudara ce, talaka kawai ake ƙuntatawa. Wannan ne gaskiyar magana.